Mutuwar uban Rahama Sadau ya jawo mata caccaka. Teemah Makamashi sarauniyar mahaukata ce, cewar Hassan Makeup. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rasuwar uban Rahama Sadau ya jawo mata cece-kuce a masana'antar, inda a halin yanzu dai a TikTok mutane suka sako ta a gaba. A dai faifan bidiyon da za mu kawo muku nan gaba, za ku ga faifan bidiyo guda biyu, inda wani ɗan TikTok shine ya sharhi akan bidiyo na farkon da za mu kawo, inda ya ce Rahama Sadau to fa yanzu sai ku nutsu ku bi duniya a sannu, domin kuwa rasuwar mahaifinku daidai yake da Allah na muku alama da kuma izina da ku daina abin da kuke aikatawa. Inda ya kira da Rahama Sadau da ita da 'yan uwanta duka da su daina irin nuna tsiraici da abubuwan da Allah ya hana. Wanda hakan ne fa ya jawo wa shi kansa mutumin caccaka a masana'antar TikTok, ganin yadda ya bayyana komai ya faɗi gaskiya, inda mutane dama suke ta alawari da shi. To bidiyo na gaba kuma bayan wannan za ku ga bidiyon Idris Mai Wushirya, inda yi wa Rahama Sadau ta'aziyya da kuma sauran fatan alheri. To masu sauraro, me ra'ayinku game da wannan mutumi da ya ce Rahama Sadau su nutsu? Sai ku rubuta mini a comment section, amma kafin nan ku danna min subscribe da kuma alaman ƙararrawa.
Rahama Sadau, ku ji tsoron Allah, ku gyara rayuwanku. Da Rahama Sadau da Tima Sadau da Aisha da waye da Zee, duk ku gyara rayuwanku. Yawwa, ku kun sani ku ba mutane ne masu kamun kai ba, kuma ku ballagazaye ne kallon da ake muku, kuma kun sani babu wani ɗan mutunci a yanzu da zai aure ku, wallahi babu shi. Babu wani mutum mai mutunci da yanzu zai zo ya auri Rahama Sadau ko ƙannenta ya kai gidan shi, wallahi. Wallahi, wallahi, wallahi babu shi. To me za ka yi da su Rahama Sadau? Kun gama tallan jikinku, me komai naku na titi. Na fito ne bidiyon nan ne don in ja hankalinku, in gaya muku gaskiyan da duk duniya ba wanda zai iya gaya muku, saboda ni bana jin tsoron ku, ko ba ku da abin da za ku bani wallahi, wanda Allah bai bani ba, ba ku da shi. Mahaifinku dai kun ga ya rasu akan idonku, kun zo kun wani zumbula hijabi na munafunci da rashin tsoron Allah, munafukan banza, munafukan wofi. Har da kuka, duk kukan munafunci ne, ba zai hana ku gobe a ga ku kuna yawo tsirara akan titi kuna bin 'yan siyasa ba. To ko ku bari ko kun dai ga darasin rayuwa, mahaifinku Allah ya mushi rasuwa. Ba mu taɓa jin wani tarihi mara kyau dangane da mahaifinku har izuwa yau. Amma ku ɗin nan za ku ci gaba da jan mai zagi har yana kabari, wallahi sai kun ci gaba da jan mai zagi. Saboda da an zo za a ce 'yan gidan wane ne, kun ga kun ja mai zagi. Yana kabari, ku kuma kuna nan duniya, maimakon ku saka mishi da alkhairi ku rinƙa mishi addu'a. Wallahi in kuka ci gaba da yawo tsirara kuna tallan jikinku da bin 'yan siyasa da taruka, wallahi za ku ja ma mahaifinku, wallahi, wallahi, wallahi da na sanin haihuwanku a kabari. Addu'a da ci gaba da gudanar da ayyuka mai kyau shi zai sa ya yi alfahari da ku duk da yana kabari. Kun zo yanzu kun zumbulo hijabi, kun zo kuna ana sallah kuna koke-koke, munafukan banza, munafukan wofi. Duk kukan munafunci kuke, ba mutumin kirki a cikin ku dan uwarku. Ina zagi, duk cikin ku ba na kirki. Waye na kirki a cikin ku? Ku gyara rayuwanku kawai, ku dawo mutanen kirki ta yadda za ku yi ƙarko mai kyau, ko bayan kun mutu al'umma su yi alfahari da ku. Amma a wannan matakin da kuke, wallahi, wallahi ba hanya ɓullewa ba ne. Mutuwar mahaifinku shine abu mafi girma na wa'azi da za ku gani a rayuwa ku gyara. Da ana kira da kuna da iyaye, yanzu ko mahaifinku ya rasu sai mahaifiya, ko mahaifiya mace ne, ba garantin za ta iya tarbiyyar ku yanda kamar namiji zai yi. Mahaifinku ya rasu, yanzu duk duniya ba wanda zai gaya muku gaskiya sai irin mu, wanda mu mun dama mun saba faɗan gaskiya da sauransu. To a ƙwarai, in ba mu gaya muku gaskiya ba, Ali Nuhu zai gaya muku gaskiya? Inda Ali Nuhu zai gaya muku gaskiya tun da bai gaya muku ba, ko Adam Zango ne zai gaya muku gaskiya? Duk wanda kuke tare su ba su gaya muku gaskiya ba, sai mu ɗin ne kawai. To mun zo mun gaya muku ku bar abin da kuke yi, yawo tsirara, tallan jiki da waye da yawon me ake cewa yawon gararan ba ko ina ba ku nan step ɗin can step ɗin, ku kun waye kuna tallan jiki, ba wanda bai san surar da lankwasan da ke jikin ku ba. Ko hoton ku aka nuna ba kai wani sai ya ce wannan jikin wancan ne, saboda an san ku. To ku ji tsoron Allah ku bari. In kun ji kun ji, in ba ku ji ba mu je mun fita haƙƙin ku, kuma mun fita haƙƙin mahaifinku a matsayin shi na ɗan uwanmu musulmi. Mun gaya muku gaskiya, kuma ko a kabari sai alfahari da mu, saboda mu kaɗai muka iya gaya ma iyalan shi gaskiya bayan ba shi a duniya. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama, ku kuma Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku ji faɗin da muka muku.
Inna lillahi, kada Allah yake magana sa filta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saka filta ai sai mutum yana cikin nutsuwa. Mu dai wannan shekara babu abin da za mu ciwa da Allah sai Allah mun gode, mun gode, mun gode, mun gode da wannan abu da kai. Allah, komai kai daidai ne. Allah, Allah, dan salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah, dan tsarkin mulkin ka ya Allah, Allah ka ji kam iyayenmu. Kamar yadda kuke ji da yau Allah ya yi wa mahaifin Rahama Sadau rasuwa. Allah ya yi wa ahalin Sadau rashin mahaifinsu. Allah Ubangiji ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata namu zuwan, Allah ya sa can tafunan. Ubangiji subhanahu wataala, ka ji kan mahaifiyata, ka ji kan mahaifina, ka ji kan musulmi duniya baki ɗaya. Allah ka rangwanta mana, Allah ka iya mana, Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon yin tabbataccen tuba kafin komawa gare ka. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma mu da wannan shekara mun ga abubuwa iri-iri. Tun da nake a duniya har ni ban taɓa yin kwana biyu cikakke farin ciki na bai dawo ko a ina nake. Amma na rantse da tsarkin mulkin Allah, in na ce muku na san me nake yi cikakke a yanzu ko, to na yi ƙarya. Saboda ban taɓa ganin masifa da bala'i da shiga tashin hankali ba irin na rasuwar mahaifiyata, saboda duk duniya babu wanda ya kai ta kusanci da ni wallahi. Saboda ƴan uwana kowanne matan suna gidajen auren su, mazan su ma duk suna da auren su, ni kuma a cikin gidan muke tare muke da ita. Don haka dole dole wannan abu in aka ce maka lamari na iyaye ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa gaba zai maku da arewa a fito ai taimaka wannan, ai taimaka gaisuwa, saboda an riga an san kayi rashin da babu mai mayan maka da wannan gurbin. Wallahi kai ma ka san kai ne fa mahaifiyata tana faɗuwa tana rasuwa, na san ni ma na doshi hanyar kiyama. To madadi ne wanda wallahi ko dai zuciyarka ta buga ko kuma ta tsaya, sai dai in Allah ya so ka da rahamarsa sai kuma ya baka tawakkali, kai tawakkali. Kuma mun gode Allah, mun gode Allah, ka jaddada rahamar su, ka sabunta rahamar su a kabarin su baki ɗaya. Ku kuma gaba ɗaya wannan ahali, ba sai na kama sunan wance da wance da wance da wane da wane da wane da wane ba. Allah Ubangiji ya baku haƙurin juriya, Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, Allah ya sa can tafunan, Allah kuma ya baku haƙurin rashin sa, Allah kuma yi mana kyakkyawan ƙarshe mu ma baki ɗaya don alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka ji ana magana wai ana cewa a sa filta, lala a cikin nutsuwa ake, duk ƙarya ce, duk ba gashi ba, duk mun fito.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Teemah Makamashi sarauniyar mahaukata ce, cewar Hassan Makeup. To a halin yanzu dai Hassan Makeup ya fito bainan nasi inda ya caccaki Teemah Makamashi kan wani abu da ta bayyana a gurin auren Ibrahim Sharukan. Shi dai Hassan Makeup kowa ya san cewa ba sa shiri da Teemah Makamashi a halin yanzu, inda ya bayyana cewa kulun kuluwa fa a halin yanzu ita munafuka ce, sannan kuma ta bayyana a matsayin sarauniyar mahaukata. Lalle dai kowa ya san cewa tun a wancan lokaci Hassan Makeup sun yi faɗa da Teemah Makamashi, idan ita ta saka aka kwamushe shi lokacin da ya zo auren Rarara da Aisha Humaira, inda a wannan lokaci ne fa abubuwa suka ƙi daɗi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane idan ku irin abubuwan da suka wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ina ƙara sanar da sunana duk da kun sani, sarauniya ce ta matan Arewa gaba ɗaya. Sannan kuma shugaba ce ga matan Kannywood gaba ɗaya da tsofaffi da sababbi. Na gode. Sannan ina yi wa wato MD Sarki Ali Nuhu bana maganin kukana, ina mishi jinjina na girma na daban, ina gaisuwa. Barka da zuwa wani mai albarka da.
Assalamu alaikum. Jama'a, muna lafiya. Ni ne da ku sani sarkin mahaukatan nan, sarkin makaryata, sarki mai cewa na ba mutum abban bashi ba, sarki mai ƙarya kuɗi wani kuma ban ni. Ni ne sarkin in sa kayan sallah, kuma halon ana biki na gurin na buga a jarida in maimaita su kuma ƙaramin kaya. Ke Kuluwa, Allah Ubangiji ya shirye ki. Jama'a, ku je fejin Kuluwa ku gani. Na rantsi da Allah da kaya su da ta sa su da take haka da ƙaramin abu na ɗan 300 su ne ta maimaita su ki kuma kayan basu da ara 45,000 ne ko dai a baya wani bata da tsada. Kuluwa, Allah shirye ki. Kika kira na in turo miki kuɗi. Ke Kuluwa, wallahi da ni bai miki ba daɗi. Na rantsi da Allah ba tara ko biye kunya da makaryaciya ce. Allah shirya.
Ankon ai ba na siyarwa ba ne, kyauta Malam Ibrahim Sharukan ya ba da ankon nan na marasa ƙarfi. Akwai kuma wanda na 'yan mata ne da masu ƙarfi wanda za su iya siya wani Kamfala.
Ni kuma ka san in babba yana waje ba zai shi shigan da yara za su yi ba. Ni ba na anko, ƙa'ida ne. Idan ka ga anko na yi anko, to harka ce ta masarauta. Wanda sarakai ne za mu yi ankon. Amma babu yanda za a yi in shiga gurin nan. Kai, I wish ina nan da kun ga yanda bikin zai tashi. Kai.
Ni wallahi bari in gaya muku, tun da nake a duniya ban taɓa ganin basaraken da yake wa kansa kirari ba. Wallahi ban taɓa ganin basaraken da yake wa kansa kirari ba sai ke. Wai Kulwa, dan Allah dan Annabi, me yake damun ki? Wai tukuna ma dai jama'a, bari in tambaye ku, ko kuma ke Kulwa ma bari in tambaye ki. Wai su ambassador ɗin su ne marasa ƙarfi ko kuma su waye? Ko kuma su Mansura Isa, ko kuma su Hadiza Kabar, ko kuma sauran manya-manyan matan Kannywood da suka yi anko, so kike kira da marasa ƙarfi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, duka wa'annan matan sun riga sun yaga miki tuntuni. Sun yaga miki, sun fiki mutunci, sun fiki daraja, sun fiki kima, sun fiki kwarjini.